Masu kallonmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin shirinmu na Labarina. Shiri ne da ke kawo muku labari akan abin da ya shafi rayuwar al'umma. A yau shirin namu ya kalato muku labarin wani bawan Allah wanda ya faɗo a bene mai hawa 10, hakan ya yi sanadiyar karewar ƙafarsa. Ku biyo mu domin jin labarin wannan bawan Allah. Don wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai, kai mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Bilyaminu Dagaji, wanda Allah ya jarabta a tafiyarsa ta neman ilimi a South Korea. Biliya Dagaji dai haifaffen ɗan Gusau ne a jihar Zamfara. Ya sami gurbin karatunsa na master degree ne a ƙarƙashin scholarship da ake kira Kociya, in na faɗa daidai. Sai dai cikin jarabawar Ubangiji a ranar 4 ga watan Nuwamba ne shekara ta 2022 ya faɗo a bene mai hawa 10 a inda ya karye a ƙafafuwa da kuma gwiwarsa, wanda ya kai ga guntule ƙafarsa saboda gudun kamuwa da wata cuta. Yanzu haka yana asibitin South Korea a inda yake jinya. Sai dai yanzu an kai ga fagen da ba zai iya ci gaba da tafiya ba, face ya biya cikon kuɗin aikin ƙafarsa da za a sa mai, wanda kimanin kuɗin ya kama naira miliyan 8. In har aka samu aka biya waɗannan kuɗin, da yardan Allah zai samu sauƙi miƙewa ya yi tafiya cikin sauƙi. Shi yasa ake neman gudunmuwar daga al'umma, duk wanda Allah ya ba da dama ya taimaka ta wannan account number na yayansa. Account number ita ce 0109948675, Manir Ibrahim, GT Bank. Ko a kira nambar waya 08065335163. Don ƙarin bayani za a iya tuntuɓan Biliya ta nambar WhatsApp ɗin shi kamar haka. Farko sai a sa alaman plus, kasancewar ba nambar Najeriya ba ce, sai 2347032700608. Allah ya ba da ikon taimakawa, ya ɗauke masa wahala. Allah ya ƙara kare mu da miyagun ƙaddarori na duniya da na lahira.